Ɗauka. Idan wani ya gaza, su za su gani su taimake shi da abubuwa makamantan haka. Ko da makiya suka son su biyo ta baya, to su za su kare. To daga cikin wanda an ka bari baya da irin wannan matsayin ranan akwai Safwanu bin al-Mu'tal, ɗaya daga cikin zababbin sahabbai kuma ɗaya daga cikin jarumawan sahabbai. To haka Sufyan ya zo wajen Safwan, ya zo wajen kamar dungu-dungun asuba ya soma haka. Yana zuwa wajen sai ya hangi mutum ƙarƙashin itanya kwance yana bacci. Ko da ya iso sai ya gane sai ya da Aisha ce, domin dama ya santa kafin a fara sa hijabi shamaki a tsakanin maza da mata. To shikenan Safwan yana iswa ya gane sai ya da Aisha. Daga nan bai ce komai ba sai ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, ummul muminina. Abin da ya faɗa fa kenan, inna lillahi wa inna ilaihi raji'una, ashe ummul mu'minan Aisha ce. Aisha ta ce wallahi ma sami'tu minhu kalimatan ghaira hadha al-istirja. Ta ce na rantse da Allah ban ji Safwan yayi wata magana ba bayan inna lillahi wa inna ilaihi raji'un nan. To shikenan Safwanu sai zo ya durkusa da raƙumin shi. Bayan ya durkusar da raƙumin shi ya keɓe ya koma gefe can daga nesa. Sai ya dai koma nesa ma fa sai ya juya ban shi bai nan ga dubin sai da Aisha. Bai yi mata magana ba, amma ai ta gane abin da shi ka nufi ko. Shikenan sai da Aisha ta tashi ta hau wannan raƙumi, kuma da ta hau wannan raƙumi ta lulluɓe ta rufe jikinta duka gabaki ɗaya. To sa'an nan Safwanu ya dawo ya ja wannan raƙumi sai ya gaggauta tahiya har sun ka riski rundunan jama'an nan ta mayaƙan nan na Annabi sallallahu alaihi wasallam. To inda sun ka riske su, to sun tarar da su sun yada zango ne. Kuma abin mamaki da ba ku sani ba, wato duk sa'an da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam da sauran muminai mutanen kirki suka zamna suna tattauna maganganu tsakaninsu, ko cikin halin tafiya ko kuma can birnin Madina, to su munafikai kullum gefe suke komawa suna ta nasu gunaguni ɗin nan. To inda aka yada zangon nan ko, to munafikai sun koma gefe suna ta gunaguni. Na gaba-gaba daga cikin munafikan Abdullahi bin Ubayy bin Salul. To sun keɓe gefe suna gunaguni, sai ga Safwanu jaye da raƙumi, ga sai da Aisha saman raƙumin sun tunkaro jama'a. Mummunan zato cikin zuciya to babban bala'i kenan. Ai Abdullahi bin Ubay kawai yana hangen su ya duba ce su a ne waɗancan? Sai an ka ce to wancan dai mai jan raƙumi Safwanu ne, kuma ita ma ta saman Aisha ce, domin mun ji labarin an baro ta baya, bayan an zo an yada zango ba a ganta ba, amma an san za a zo da ita don shi ba a koma neman ta ba. To babban munafiki kun san abin da yake cewa? Sai ce Aishatu wa Safwanu baqiya wahdahuma fil falati. Yace yanzu kuna nufin da Aisha da Safwanu su kadai su bi suka zauna a cikin daji su kadai? Sai ce fajjara biha wa rabbil ka'abati. Sai ce na rantse da ubangijin Ka'aba babu makawa yayi zina da ita. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Shi na ya buɗe babin nan. Abdullahi bin Ubayyu ba sarkin munafikan birnin Madina ba, a'a, sarkin munafikan al'ummar Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama. To shikenan wannan maganan fa ita ta yaɗu. Ka san mutane da son cece kuce, ko yanzu zamanin nan maganan kirki ba a ƙoƙarin yaɗa ta, amma magana banza da ta zo hannun mutanen banza to ka ji shelantawa, musamman zamanin kai albarka waya ga kikil kikil ka ɗauki waya, ka ji abin da ya faru kaza kaza, ka ji abin da ya faru, shikenan ka zama dillalin yaɗa sharri. To shugabanka Abdullahi bin Ubay bin Salulu ka ji ya kai dillalin yaɗa sharri, amma baka da ƙoƙarin yaɗa alkhairi dan Allah bai yi maka rabo ba. To wannan magana ta yaɗu cikin mutane, ana ta gunaguninta a can cikin halin tafiya har an ka zo birnin Madina tare da wannan gunagunin. Munafikai sun jiya sun sami abin da suka so, to suka yi ta yaɗa maganan nan. Ƙarshe dai a takaicin tarihin har sai da Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ya ji wannan magana.
Har sai da Abubakar Siddiq ya ji wannan magana, har sai da Ummu Ruman mahaifiyan sai da Aisha ta ji wannan magana. Amma ka san shi munafici in ana yi ne, wanda abin ya shafa ba a bari ya jiya, sai abin ya yi nisa ta kwana. Amma Aisha ita bata jiya ba. To bayan dawo wannan, saboda gajiyan tafiya da canjin yanayi yasa sai da Aisha ta faɗi ba ta da lafiya har tsawon wata ɗaya. Amma mutane na ta ce ku ce akan wannan magana, ita sai da Aisha bata ji ta ba har tsawon wata ɗaya fa bata ji wannan magana ba. Sai daga baya bayan ta ji ta ce, "Oh, ashe dan shi na ni fahimta, ni ga Annabi sallallahu ta'ala alaihi wasallam ina rashin lafiya, irin yadda yake tausaya mini da irin yadda yake jin kaina da irin yadda yake fuskanto ni in ya rashin lafiya. A wannan rashin lafiya na ga ban samu irin wannan kulawa ta musamman daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam, amma ban san dalili ba." Bayan ta ji ne take faɗin haka, ta ce, "O, ashe shi ne wannan dalili." Ta ce sai na ga daga bayan nan idan ya zo bakin ƙofa kawai yake tsawa, idan ya tsaya bakin ƙofa sai ce, "Aisha, yaya jiki?" Sai in ce mishi jiki da sauƙi, shikenan sai ya tafi sa abinsa. Da ko ba haka yake mini ba in bani da lafiya. Wannan bayan ta jina daga baya. To yanzu da ta yi rashin lafiya wata ɗaya a gidan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ranan sai ta nemi izini daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da cewa ya bata izini ta koma gidan iyayenta domin ta yi jinya can tafin samun kulawa. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bata izini ta koma gidan iyayenta, gidan Sayyidina Abubakar kenan. To can ta zauna tsawon kwanaki har dai ta fara samun lafiya, ta fara murmurewa. Rannan ta fita bakin daji. Wancan lokaci ba a san a gina masai, zalanga, toilet, dushi a cikin gida ba, da harkan ƙauye ne, ta daji ake ba haya. To nan ta fita bakin daji tare da rikiyan wata mata wadda ake ce ma mata Umu Masdah. Umu Masdah kuma da ɗanta cikin wannan cece kuce ɗin nan. To sun tafi, a dawowa da dare ne. A dawowa sai ita wannan Umu Masdahin nan sai ta yi tuntuɓe kamar ta faɗi. To da ta yi tuntuɓe kamar ta faɗi, maimakon in za ka yi tuntuɓe kaga a musulunce ko ka ce a'udhu billah, ko ka ce bismillah, ko ka ce inna lillah, ko la haula, ko wani abu makamancin haka nan. To sai ta yi irin na jahiliya. Yanzu kaga irin na jahiliya wajen malam Bahaushe, sai ka ji yayi zagi ko ka ji wani abu makamantan haka nan, ko kuma yanzu wani ɗan ɗariƙa ta sufaye sai ka ji ya kira sunan shehu wani, ko sai ka ji ya ce Shehu Ɗan Fodiyo, ko yana bakar gidan ce ka Shehu Ɗan Fodiyo zai taso ya zo ya taimake ka tun da kabari ya hubari, ko ka ji ya ce Shehu Ibrahim, ko ka ji ya ce Shehu Tijjani, ko ka ji ya ce Shehu Abdulkadir. Duk da manufa su suke faɗin haka, akwai abin da ake nufi. To shine Ummu Masda a lokacin da ta yi tuntuɓe, maimakon ta faɗi wani magana mai alkhairi sai ta ce ta'asa Masda, sai ta ce kaicon Masda, kaicon Masda. Ma'anan kaico wai Allah shi halakar da Masda. Aisha na jin haka sai ta ce a Ummu Masdahi, ya ke uwar Masdahi, ya za ki faɗi lalan magana game da ɗanki Masdah, wanda na farko dai yana daga cikin waɗanda suke sun kayo hijira suka dawo birnin Madina don imani, da haka almuhajiri na kuma almuhajiri na farko. Sa'annan daga cikin falalar shi na biyu, ya je yaƙin Badar. Su ko masu yaƙin Badar, waɗanda suka halarci yaƙin Badar daga cikin sahabbai, suna da wata falala ta musamman. Sai ki zagi mutumin da ya zo yaƙin Badar, ya ke Umu Masdahi? Aisha tana kare shi kenan ko bata san abin da yake yana faruwa ba. To sai Ummu Masdahi sai ta ce, "Aisha, yanzu ke kike kare Masda? Awa ma sami'ti ma qala Masdahu fi haqqiqi? Shin wai da gaske yanzu dan Allah baki da labari abin da Masdahu ya faɗa game da ke har tsawon wata guda da hiye da rabi, kusan wata 2?" Aisha sai ta ce, "A a, mi ya faɗa? Ni ba ni da wani labari, mi ya faɗa?" Sai Ummu Masdahi ta ba ta labari tun daga farko har ƙarshe, tun daga farko sai ƙarshe. Sai Aisha ta ce, "Ya ni ban taɓa jin wagga magana ba kafin yau. Yanzu wagga magana ce kucin da ake ana yi game da ni kenan?" Ummu Masdahi ta ce mata, "Ƙwarai, ce kucin da ake ana yi game da ke kenan." Sai da Aisha mamaki ya kama sai da Aisha.
Mamaki da tashin hankali na ƙin ƙarawa. Sai ta ce, to yanzu ke Ummu Mastahi, ga ganinki yanzu dan Allah manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya samu wannan labari? Sai ta ce ƙwarai, manzon Allah ya jiya mana ya samu labari. Ikon Allah. To shi babana Abubakar shi ma ya samu wannan labari? Sai ta ce ƙwarai, babanki Abubakar ya samu wannan labari. Aisha ta ce da muka dawo gida na shiga ɗaki, ta ce tun daga na shiga ɗaki dare cum gaba ɗaya haka na kwana kuka gudan dare gabaki ɗaya, lailatan kamilatan, dare gabaki ɗaya na kwana kuka, na kwana kuka har safiya ta waye, hawaye na ba su tsaya ba. Ta ce a taƙaice sai da ni zaton kuka sai ya fasa zuciyata. Daren farko haka na kwana, dare na biyu haka na kwana ina wannan kuka, dare na uku haka na kwana ina wannan kuka. Sa'annan labari duka har ya kai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce to a daren nan na uku sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya shigo ɗakin da nake, ya zo ya zamna kusa da ni, sai ya ce mini, ya Aisha, annasu qalu fiki hakaza, in kunti bari'a fa inna Allah sayabra'uki, wa in kunti almamti bi dhanbin wastaghfirillaha wa tubi. Aisha ta ce babban mamaki ba zaton da na ji, sai ni ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mini, Aisha, mutane dai sun faɗi ce ce ku ce game da ke, to ina tabbatar miki wannan ce ce kucen da mutane suke yi game da ke, idan dai abin nan da sun ka faɗa game da ke, ke kuɓutatta ta baki aikata wannan abin ba, to ina tabbatar miki da Allah subhanahu wa ta'ala zai kuɓutar da ke. Idan kuma ke aikata wani abu na zunubi, bai ce ke aikata zina ba sallallahu alaihi wasallam, idan ke aikata wani abu na zunubi, to shawara ta ki tsaya ki nemi gafaran Allah, sa'annan ki tuba zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To sai da Aisha ta ce wannan abin ya yi matukan ɗaga mini da hankali jin wannan magana daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ta ce ai sai da hawaye na sun ka bushe saboda tsananin tashin hankali da ban yi zato na in ji haka daga manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Sun shiga wani tashin hankali da wani sabon bakin ciki da tsoro da razani da firgici wanda ban taɓa zaton in shiga shi ba. Ta ce amma a haka sai ni daure, sai ni ce ma babana Abubakar Siddiqui kenan, sai ni ce ya abati ajib anni Rasulallah. Ita ce baba, ka ba manzon Allah amsan da ta dace a gaya mishi shi san ba gaskiya na ba wannan abin. To sai Abubakar sai ce mata a'a, wallahu a'lamu, wallahu a'lamu shay'an aquluhu li rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Sai ce in gaya miki gaskiya ni dai ban sani ba, Allah dai shi ya san magana da ya kamata in gaya manzon Allah. Ni yanzu dai in ji Abubakar ce ban san me zan ce ma manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallama. Ya bada amsa? Bai bada ba. Sannan sai ta juya wajen mahaifiyarta Ummu Ruman, sai ta ce ya ummi ajibi ani Rasulallah, ta ya ke mamata ki ba manzon Allah amsar magana ga da yayi a makwahina. Ita ma sai ta ce wallahu wallahi kai ma a'lamu ma aqulu li rasulillah. Ta ce wallahi ni ban san abin da zan gaya ma manzon Allah ba, wallahi na rantsi da Allah. Wancan na Abubakar shi ma hakan na, wallahi ma a'lamu shay'an aquluhu li rasulillah, ban san wani abu da zan gaya ma.